ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه حق المراقبة، وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. عباد الله، إن الله جل وعلا قد أكرم أمة الإسلام بنعمتين عظيمتين لا يمكن أن تستقل إحداهما دون الأخرى، ألا وهما نعمتا الدين والعقل. نعمة الدين الصحيح ونعمة العقل الصريح. فلا دين بلا عقل، إذ لا تكليف حينئذ، ولا عقل بلا دين، إذ إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. والدين الصحيح قد أكمله الله تعالى بخاتم النبيين وسيد المرسلين صلوات ربي وسلامه عليه، فلا نسخ بعد وفاته ولا تبديل، ويبقى الدين على ذلك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. وإن مما يؤخذ على كثير من الناس في عصرهم الحاضر عدم الالتزام بالمنهج الصحيح فيما يتعلق بأمور الغيب، إذ آمن بعض الناس بالخرافة ورضي آخرون بالكهانة، فباتوا صادرين على باطلهم لاهين بالسجع والتخمين، يقذفون بالغيب في كل حين، ناسين أن الغيبيات لا مصدر لها إلا الكتاب والسنة. أما أخبار الناس فليست مصدر علم غيب، بل إنها محور أساطير وأوهام وخليط الكلام يأتي به مسترق السمع من السماء. والإسلام دين يزيل الخرافة من الفكر والرذيلة من القلب والشرود من المسيرة. فالإيمان بالغيب ليس إيمانا بالوهم ولا إيذانا بالفوضى. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati marar iyaka ga ma'aiki manzan Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta. Bayan haka, ina jan hankalinmu tare da ni kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka tare da kiyaye dokokinsa. Sannan mu sani cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama wannan al'umma ta musulmi da ni'imomi manya-manya guda biyu. Ɗayar ba za ta tsaya ba sai da ɗayar. Waɗannan ni'imomi sunu ni'imar addini ingantacce da kuma hankali rayayye kuma miƙaƙƙe mai tunani akan saiti. Babu addini in ba hankali, domin ko in babu hankali babu taklifi. Ana ɗora mutum doka ne saboda yana da hankali. Daga mutum ya rasa hankali, to shikenan babu wata doka a kansa. Hakanan kuma babu hankali shi kaɗai in babu addini. In aka ce hankali, to dole ya zama addini ya ɗaure shi.
Ya zama shi ne zai sa masa ƙa'ida, mutum ba zai tunani da kansa me ya dace gare shi ko a addini ko a rayuwa, sai abin da Allah Maɗaukaki ya ɗora masa. Domin kuwa idanu da kake gani ba shi ke makancewa ba, kamar da Allah Maɗaukaki ya ambata, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Gululun ido wannan da kake gani wanda ke fuskar mutum, ko mutum ya makance ana ce masa makaho, Allah Maɗaukaki ya ce makanci ko makanta ta haƙiƙa ita ce makanta ta basira ta zuci. In aka ce baka da addini, baka da fahimta, baka da miƙewa kyakkyawa a tunani, to haƙiƙa kai ne makaho, duk yadda idanka babu gilashi. Addini gyararre, miƙaƙƙe kuma ingantacce, Allah Maɗaukaki ya riga ya kammala shi da zuwan manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakin annabawa kuma shine shugaban manzanni. Babu wani abu da za a shafe shi bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya mutu, Allah ya karɓi ransa, yana nan a addini, to haka addini zai wanzu har kiyama ta tashi, har lokacin da Allah Maɗaukaki zai gaje ƙasa da duk abin da ke kanta. To lallai daga cikin abin da mutane Allah ya jarrabe su a zamanin nan namu da muke ciki, shine mafi yawan mutane sun ƙi su lazimci, su rungumi, su ƙudurci addini mai kyau, musamman dangane da abin da ya shafi sanin gaibi. Sun ƙi wadatuwa da abin da Allah ya faɗa a Alƙur'ani, sun ƙi wadatuwa da maganar wahayin da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da labarai na abin da ya auku a baya wanda mu gani ba, da wanda muke raye da shi yanzu, rayuwar mala'iku, rayuwar aljanu, da duk abin da Allah ya ɓoye mana, da kuma abin da zai zo nan gaba. Mutane suna ƙoƙarin sai sun yi abin da za su yi su jawo kansu sani dangane da ilimin gaibi. Shi yasa harkar bokanci da duba da zane don bincike-bincike da kwakwale-kwakwalen sanin gaibi, musamman dangane da rayuwar mutane, ya yawaita saboda kwaɗayin duniya da ƙoƙarin ta tabbata da a tabbata a cikinta, da kuma a samu abin duniya da za a sheƙe aya a more, ko ta ɓangaren mulki ko ta ɓangaren kuɗi da dukkan abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa. Mutane suka manta cewa Allah ya riga ya tsara rayuwar kowa, an rubuta wane ne zai zama kaza, an tabbatar wane ne zai mallaki kaza. Duk ƙulumbotan mutum ba yadda za a yi kusanto da abu mai nisa, ko ya nesanta abin da yake kusa, ko ya kawar da abin da yake tabbatacce, ko kuma ya tabbatar da abin da Allah ya kore shi. Imani ingantacce shine mutum ya yadda da cewa sarautar nan da ikon nan da mulkin nan na sammai da ƙasa da gudanar da su, to a hannun mahalicci yake, ba a hannun wanda bai halitta ba. Don haka mutane wajibi a faɗakar da su abin da suka runguma na yawan bibiyar bokaye da 'yan duba da kuma maƙalƙalewa halittun Allah domin a san menene zai faru, ko zamuna, ko kuma su halittun. Misali, dangana alheri ko sharri ga wata shekara, ko dangana alheri ko sharri ga wani wata, ko dangana alheri ko sharri ga wata rana ta musamman, wannan duka baya cikin karantarwar addinin Musulunci. Ba za a ce duk wanda aka haife shi a shekara ta kaza to akwai alheri a rayuwarsa, zai yi kuɗi, zai yi mulki, zai gaji kaza da kaza. Wannan duka hanya ce ta ɓatattu waɗanda aljanu suke bi su ɓatar da mutane, su nesanta su daga hanyar Allah. Ko a ce wanda aka haife shi a watan kaza, kamar da ake bi a majallu ana rubuta irin waɗannan abubuwa, wanda aka haife shi a watan Oktoba, wanda aka haife shi a watan Nuwamba, wanda aka haife shi a kaza da kaza da kaza, ko watan da rana take wuri kaza, ko wata yake kaza, ko kuma matakai ko masaukai na taurari.
A riƙa haɗa rayuwar mutane da wannan, wannan yana daga cikin addinin da masu bautar gumaka suka dogara da shi da kuma masu bautar halittun nan na sama. Lalle Musulunci ya zo don ya ɓata waɗannan abubuwa, don kuma a tabbatar da mutane akan miƙaƙƙen tauhidi, a miƙawa Allah rububiyarsa, a tabbatar da shi ne mai iko akan komai. Babu zuwan kuɗi, babu zuwan mulki, babu zuwan influence, babu zuwan komai in ba daga Allah ba. Babu abin da ka isa ka zama sai Allah ya rubuta. Duk ƙoƙarinka, duk abin da za a yi da 'yan duba da 'yan da bokaye, ba abin da za su yi illa su ci kuɗinka, sannan kuma su taimaka wajen nesanta ka da addinin Allah, su ɓatar da kai, domin Allah bai yarda da wannan abun ba. Wannan baya nufin waɗannan abubuwa da ake ba sa ci, ana yi suna ci, amma kauce hanya ne. To kai mumini, ana sanar da kai ne don kada ka kauce hanya. Allah bai yarda da wannan abu ba, ya tsine wa mai aikata irin wannan abu. Kuma duk wanda yake bin aljanu yana dogaro da su wajen irin waɗannan abubuwa, Allah maɗauki ya ba mu labari cewa abin da suke aikatawa su aljanun nan kafirci ne, kuma kafircin suke ilmantar da mutane. Allah ya tsare mu. Allah maɗauki ya gaya mana, wala yuflihu sahiru haythu ata. Duk ta inda mai sihiri ya bi, to ba zai ci nasara ba. Cin nasara ba ita ce wannan kuɗin da zai karɓa ba. Cin nasara ita ce ya zauna a addinin Allah, ya mutu akan addinin Allah, ya mutu gobe ya je kiyama. To ba shi ba wannan, in dai mutum sihiri yake yi, ko ana yi masa ya yadda da shi, ko kuma shi mai aikata sihiri ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Ba sa koya wa kowa su mala'ikun nan guda biyu waɗanda suka Allah ya jarrabe su da wannan karkata, da kuma aljanu masu aiki irin nasu, ba sa koya wa kowa wani abu har sai sun ce da shi, mu fitina ne, kada ka kafirta. Malamai suka ce ashe kenan wannan aiki yinsa kafirci ne, tun da gashi abin da Allah ya faɗa. Shi yasa har Allah ya ce, wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Annabi Sulaiman bai kafirta ba. Annabi Sulaiman Allah ya bashi mulki da iko, kuma ya bashi ikon tasarrufi da umarni da hani akan wasu halittu. Ya umarci tsuntsaye, ya umarci aljanu, ya umarci iska ta kaɗa nan ta dawo nan. Wannan Allah ne ya bashi, ba ikonsa ba ne, kuma ba sihiri ba ne kamar da Yahudawa suka ambata har suka nemi cewa mutum ba zai zama malami ba addinin Yahudu sai ya iya sihiri. Duk kuma dogaro da irin wannan. To a Musulunci ba mu yadda da wannan ba. Ma'ana addinin Musulunci, Musulunci bai yadda da wannan abun ba, domin ko Allah maɗauki ya kira shi kafirci. Don haka duk abin da ya shafi bokanci da duba da makamantan waɗannan abubuwa, Allah maɗauki ya yi musu hukunci da cewa lallai a fita ne daga addini. Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man ata arrafan fasa'alahu an shay lam yuqbal lahu salatu 40 yawman. Duk mutumin da ya je gun ɗan duba ya tambaye shi wani abu, to Allah ba zai karɓi sallarsa ba ta kwana 40. A wani hadithin, wanda ya je gun boka ko ɗan duba ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata, to ya kafirce wa abin da Allah ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daka idan ka je baka gaskata ba, shine za ka yi sallah ta kwana 40 ba a karɓa ba. In ko ka gaskata, to ka kafirce wa Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daka ya bayin Allah, a nesanci hulɗa da bokaye. Ya mata a gidaje masu tsoron kishiya da makamancin wannan, a kiyayi wannan hanya. Babban hatsarin da ke cikinta shine rabuwa da wannan addini. Duk sallar mutum zai koma kafiri, Allah ya tsare mu. Ko mutum yana sallah, in yana hulɗa da aljanu, yana bauta masa, yana yanka ga aljanu, to yana fita daga addinin Musulunci. Allah ya kira wannan abun kafirci. Don haka kafirci ne. A nesanci hulɗa da bokaye, a nesanci hulɗa da bokaye.
Wata rana Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala an ya fito za shi yaƙi, sai wani boka ya zo ya tsaye da shi, yake cewa yau ranar kaza da kaza ne, in ka fita ba za a ci nasara a wannan yaƙin ba. Shine Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala an yake ce da shi, ai kuwa zan fita. Yace bal nusafir, za mu fita thiqatan billah wa tawakkulan ala Allah. Yace za mu fita yaƙin nan, abinda muka yi ƙuduri, inda muka dosa za mu tunkara, za mu tafi don amincewa Allah, mu mun amince da komai Allah ne ke yi, wa tawakkulan ala Allah, kuma mun dogara ga Allah, wa takdhiban laka. Ya dubi idan bokan yace kuma za mu ƙaryata ka don mu tabbatar da kai maƙaryaci ne. Za mu tafi kuma za mu ci nasara. Da aljanu da bokaye haka ake musu, ba a tsoron su. In kana tsoron su shine sharrin su yake cin mutum, amma sharrin su ƙarya ne, ka rabu da shi, baka yadda da shi ba, kuma insha Allah ba abin da zai same ka. Wannan shine abin da shugabanninmu na musulunci suka yi. Sayyidina Aliyu dai bai taɓa zuwa gun wani boka ba, ballantana a ce wani bokan ne da shi, shi yasa ya dogara ga Allah. A'a, Allah ya dogara da shi, wanda ya halicci boka, ya halicci ɗan duba. Ka yi watsi da waɗannan mutane, kullum ka duba rayuwarsu a cikin ƙazanta da ɗoyi da wari da hamami, ba dama su zauna da tsafta, saboda aljanu ba sa son ƙanshi, ba sa son wato tsafta, sai su umarce su da wannan abu. Daka kullum abin da za su umarce ka da shi wannan irin abin ne da barin hanya. Shi yasa in mutum yana son wani abu, za su ce ba za ka samu ba har sai ka aikata abin da Allah baya so. A umarci uba ya zina da ‘yarsa, a umarci ɗa ya zina da uwarsa da ta haife shi, sannan zai samu mulki. A umarci mutum da luwaɗi da duk abin da yake karkacewa, sannan wai in mutum ya haka zai samu kuɗi ko ya samu mulki. Babu sharri a duniya irin waɗannan mutane da suke karkatar da tunanin mutane da imaninsu, su ɓatar da su. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya hana su cin nasara, Allah kuma ya dakatar da tasirinsu a cikin al'umma. Saboda lokaci dole ne mu tsaya a nan, ba don magana akan wannan lamari ta ƙare ba, amma lalle mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi bokaye, ya yaƙi ‘yan duba, kuma ya tsoratar da dukkan mutum musulmi da ya yadda da Allah shine Allah, Allah shine abun bauta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne, manzo ne da Allah ya aiko. To haƙiƙa wajibinsa ya nisanci harkar masu sihiri da ‘yan duba da kuma bokaye. Babu abin da zai kasa cin nasara a kansa saboda baya hulɗa da bokaye. Duk nasarar da yake so Allah zai bashi, saboda Allah shine mahaliccin kowa, Allah shine kuma mai gudanar da komai, shi ke ba da mulki, shi ke ba da kuɗi, shi ke ba da duk abin da ɗan adam yake buƙata. Ba ka buƙatar ka riƙa jin tsoron mahassada da tsoron maƙiya da tsoron 'yan boka da 'yan tsubbu. Kada ka ji tsoronsu, ka tsaya ga Allah. Duk abin da aka harbo, insha Allahu ta'ala, Allah zai hana shi yi maka tasiri. Na'am, akwai matakai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, yawan azkar, yawan zikirin Allah, babu abin da zai tsare mutum irin wannan. Kwanciyarka, karanta Fatiha, Ayatul Kursi, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, ka tofa ka shafe jikinka gaba ɗaya. Duk lokacin da za ka yi bacci, haka in ka tashi, ka yi zikirin safe, in yammaci ya yi, ka yi zikirin yamma, yawaita karatun Alƙur'ani. To waɗannan ‘yan duba da bokaye da masu tsafe-tsafe suna harbo kibiyoyinsu ne. Duk lokacin da ba su samu jiki ya kintsa da waɗannan abubuwa ba, shikenan sai ya same shi. Amma in ka koma ka bi su da ƙazanta, to za su rasa maka imani, kuma sannan kai hasara duniyarka da lahirarka. Allah ya tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani mai sihiri, duk wani mai duba, duk wani boka, Allah ka lalata lamarinsa. Ya Allah, ka hana su cutar da al'umma. Sun haukatar da 'ya'yan mutane, sun lalata, sun fidda matan mutane daga gidajensu, sun sanya mutane mummunar hanya ta saɓan Allah. Ya Allah, ka hana a saɓa maka. Allah, kai maganin waɗannan mutane da suke yaɗa fasadi a bayan ƙasa da ƙarfin ikonka, da ƙarfin sunayenka da siffofinka. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafarki madaidaici. Allah, ka kintsa mu baki ɗaya. Allah, ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Allah, ka tsare mu daga sharrin bokaye da matsafa da dukkan kintsa-kintsansu. Allah, ka mai da kintsinsu kansu. Allah, ka mai da sharrinsu ya koma kansu. Allah, ka hana sharrinsu samun dukkan ɗan musulmi. Allah, kuma ka mai da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan tafarki, a tsaya akan sunna, a tsaya akan da'a ga Allah, a tsaya akan karatu da ilimi da karanta ayoyin Alkur'ani da kuma zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, ka tsare dukkan wanda ba shi da lafiya. Ya Allah, duk wanda waɗannan mutane suka taɓa shi, suka taɓa hankalinsa, Allah, ka mayar masa hankalinsa. Allah, ka ɓata inda aka binne kowanne abu da aka binne na tsafe-tsafe. Allah, ka ruguza shi. Allah, ka lalata shi. Allah, ka ba su talaucin tunani da zai hana su iya cutar da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.